Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 21. Ki je fridge ɗin ɗaki na ki ɗauko muku ƙananan lemu kowa ɗaiɗai. Da murna suka miƙe suka fice, har ya miƙe zai bi su ya tsanci muryarta. Ka yawaita karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahla. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi, haka nan babu abin da ke iya sauya kaddara sai addu'a. Wani sanyi ne ya saukar masa daga kalaminta har sai da ya fidda ajiyar zuciya ya kuma kasa daurewa, sai da ya dube ta ya ce, madalla da mace ta gari wadda Annabi ya ce idan ka kalle ta sai ta faranta maka. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Na gode da wannan yabo da na samu daga wajenka. Cikin farin ciki ya fice daga ɗakin wanda bai tsammata samun sa a ɗan tsugukun ba. Ko da ya koma ɗakin bai bari bakinsa ya tsubuce daga addu'o'in ba, kafin wani lokaci duk wani kunci da yake ji sai ya ji babu shi. Har ya kwanta maman Ummi bata dawo ɗakin ba, shi ma hakan bai wani dame shi ba, saboda ya san ƙarshen ta idan na ta dawo din ma kwana za su tana mita tana ƙorafi ta hana shi bacci a banza, sai ya saka ya ƙofarsa kawai ya kwanciyarsa. Wannan kenan. To a shekari sai ƙarfe 11 na safe ya shirin fita. Ya fito bayan mama Ummi ta aika masa da break ɗinsa ba tare da ta ko da leƙa shi ba, bare ta gaida shi. Shi ma a ranar babu wanda ya leƙa a cikin su banda maman Amir, saboda yana jin ya kamata ya nuna kowaccen su fushinsa. Ko da zai fita ma Usman ya baiwa kuɗin cefane ya kai mata. Ya hanyar fita sai ya lura ƙofar ɗakin Rufaida a kulle yake. Cikin mamaki ya ƙarasa ƙofar ɗaki ya jijjiga, a kulle take gam. Mamaki ya sake kama shi, dai a iya sanin sa ya san cewa bata tambaye shi za ta wani waje ba. Sai ya juya zuwa ɗakin maman Amir ya tambaye ta ko ta mata magana sanda za ta fita. Tana bacci ya tashe ta, tuni yaran duk sun jima a makaranta. Ta ce mishi bata san ma bata nan ba, sai ya zaro wayar shi ya soma kiran layukanta. Har ta ƙara ringin ta katse bata ɗaga ba, haka ya ta maimaita maimaitawa kusan sau 5 amma babu amsa. Cikin damuwa mama Amir ta dube shi. To Allah ne ya sa ba wani abin ba ne ya faru ba ko a gidansu. Ran sha dan ɓace ce. Ko wani abin ne ya faru bana cikin gidan da ba za ta iya gaya min ba sai ta sanya kafa ta fice kawai. Shirin mama Amir ɗin ta ita dai bata ce komai ba sai ya soma kiran layin mahaifinta. Da sauri mama Amir ta ce, don Allah kar ka ce kana cigiyarta, ku gaisa kawai idan wani abin ne zai gaya maka. Bai ce ufan ba har ya ɗaga, suka gaisa lafiya lafiya suka sallama ba tare da ya ce komai ba. Tabbacin bata je ba kenan kuma komai lafiya yake a gidansa. Sai sauke wayar daga kunnensa yana maidawa aljihun shaddarsa gami da furzar da iska daga bakinsa, kana ya juya ya soma tafiya yana cewa sai na dawo. Allah ya tsare hanya, ta faɗa a sanye tana addu'a Allah ya takaita koma me, saboda ta sani babu abin da Baba Amir ya tsana irin leƙi da fita ba da saninsa. To daidai lokacin da Rufaidan ke cikin ɗan sau tana gab da ƙarasawa gidan Mariya ƙauta da suka haɗu gidan lallen biki wanda suka yi waya kwanaki. Daren jiya ta yanke shawarar zuwan ta a gida don wala Allah ta sake samun haske da dabarun raba Jibrin ɗin da matan shi ta zama ita kaɗai ce a zuciyarsa. Don ta fuskanci ita kam ta samu yadda take so ba kamar ita ba. Don haka babu jinkiri ta kirawo ta. Wadda ta shaida mata za ta zo ta amsa mata da ta ce dama ita ma jiran zuwan nata take. Ta lura ta tura mata nata address ɗin, hakan yayi wa Rufaidan daɗi. Ta kiyasta wala Allah an samu sabbin hanyoyin mallaka ne. Sanda ta sauka ƙofar gidan ta biya ɗan sahun sai da ta tsaya ta ƙara wa gidan kallo, ba laifi ya tsaru. Ta tura gate ɗin gidan ta shige, sai ta tsaya a farfajiyar gidan tana kwaɗa sallama. Saboda fat ɗin biyu ne a gidan bata san wanne ne sashen Mariya ba. Jin shiru ya sanya ɗaukar waya ta soma neman lambar Mariya. Za ta kira ta ce mata ta zo. Daidai lokacin da wata mace ta buɗe ɗaya daga cikin sassan gidan ta fito gami da amsa sallamar da ake yi. Wadda Rufaidan ta soma kallo Rufaidan ta soma ƙare mata tun daga nesa, ba ta da tsawo za a iya kiranta gajeriya amma ba can ba. Kalar fatar ta ruwan tarwaɗa mai kyawu da ƙyalli. Tana da madaidaicin idanu da dogon hanci. Tun daga nesa kana iya jiyo ƙamshin da ke tashi a jikinta. Sanye take da atamfa riga da skirt da suka kama ta. Ba wani can ba amma sun fitar da shigarta. Sun fitar da sigarta gabaki ɗaya. Tana da mazaunai da albarkatun ƙirji wanda haka ya sanya cikin ɗinkin jikin nata ya zauna mata ɗas. Ta kwalliya mai kyau wadda ta sake ƙawata ta, ƙara mata kyawun matuƙa. Baiwar Allah, wa kike nema ne? Sai da ta ɗan yatsa na fuska sannan ta ce, Mariya amaryar gidan nan. Fuska ta washe sosai cikin fara'a tamkar ta san Rufaidan sannan ta ce, ayya sanda zuwa, gashi kuma ta fita wallahi, amma ba damuwa, mu je falo sai na kira miki ita. Ina jin ba nisa ta sosai ba, kamar ba za ta bi ta ba sai kuma ta bi ta ɗin don tana son kallon ƙwaƙwaf. Tana gaba tana binta a baya, tana ƙare mata kallo har tafiyar ta a wani nutse take yin shi. Da haka har suka ƙarasa sashen mata wanda suka tadda yalwataccen falo wanda ke ta zabga ƙamshin turaren wuta da air freshener. Ko ina nit kamar bacci zai ɗauke ki saboda daɗin ƙamshi da sanyin AC madaidaici da ke tashi. Ga guri zauna, bar na ɗauko wayata, matar ta faɗa cikin fara'a dai da tana yin kana ta yi ciki. Ba ɗauki wasu mintuna ba ta dawo ɗauke da tray da wayar a hannunta. Kayan breakfast ne komai da komai akai, kama daga tea mai zafi da ƙamshi lallausan biredi, gefe kuma farfesun naman kan rago ne.
Ta ajiye a gabanta. Dukkansu a cikin kwano suke kuma ba a rufe ba. Bismillah, ga abinci ki karya kafin ta dawo. Duk da dai na kira wata amma bata ɗaga wayarta ba, amma ke ki gwada kiran nata, wala Allah ta ɗaga. Duka ta yi magana ne cikin fara'a. Da mamaki Rufaidan ke kallon ta, tana son tantance ita ɗin wace ce, amma sai ta kauda duka wannan tunanin. Saboda kamshin girkin da ke dukan hancin ta ya sanya yunwa ta soma tasowa gami da kwaɗayin abincin. Daga kamshin kawai ta san zai ɗanɗano abincin. Dela ta so mazuwa ta ƙi cin abin, amma abin ya ci tira. Saboda haka ta jawo kayan ta kaiwa baka. Ta kuwa kama naman da kyau, don dama tun da aka shiga wannan yanayin Baba Amir bai kawo nama gida. Kafin ta gama, matar ta aje mata juice mai sanyi. Duk da haka tana ci matar na janta da hira cikin fara'a da sakin jiki tamkar ta santa. Bata kira Rufaidan ba sai da ta yi nak sannan ta kirawo ta. Ki yi haƙuri, na ɗan fita ne, amma nan da rabin awa zan dawo. Dole ce ta fidda ni, amma ga ni nan. Haka ta ce da ita, duk sai haushi ya kama Rufaidan. Ta san za ta zo amma shine za ta wani fita. Da haka matar ta ci gaba da jan Rufaidan da hira tun tana tsumewa har ta sake ganin kirkin matar ya isa. Sannan nan take da ita kamar wata 'yar uwarta. Akalla sai da Rufaida ta rufe awa ɗaya har da rabi sannan ta dawo. A fusace ta tura ƙofar falon matar gagagaga. Yawa, tun ɗazun take ta zaman jiran ki, yanzu nake shirin sake kiran ki. Ta ɗan jima wallahi, cewar matar cikin murmushi. Kallon banza Mariya ta mata sannan ta jefe ta da harara sannan ta ce, munafuka algunguma, Allah ya fi ki. Ƙawata ta so mu tafi. Lafazin sai ya ɗaure Rufaida kai. Duk kirkin matar ta amsar mata baƙuwa irin haka, amma ta kira ta da wannan sunan. Ko da ba za ta mata godiya ba, ai bai kyauta ta jefe ta da magana bakar magana irin haka ba. Amma bata ce uffan ba, sai tarin tambayoyi fal zuciyarta ta miƙe tana saba jakarta. Karasuwa ta tattara sauran abin da Rufaidan bata cinye ba, ta miƙe tana cewa, ki tafi da wannan ɗin tunda yanzu ta dawo, kya ci kafin a gama girki na rana ko? Da sauri Mariya ta figi hannun Rufaida. Lalata ƙawata, makircin ki ya kusa zuwa ƙarshe wallahi, ta faɗa tana nuna ta da yatsa. Wai me haka Mariya, ba ki karamcin da ta yi min ba ne ba? Ko ba kwa shiri ne? Rufaida ta tambayi Mariya tana duban ta sanda Mariya ke ƙoƙarin buɗe ƙofar ɓangaren ta. Wata muguwar kafa kawai Mariyan ta jan. Idan Rufaida ta lura da kyawu, ƙwalla ce ta cika mata idanu. Mu je ciki dai ƙawata, tukunna zaki ji komai, ta faɗa tana tura ƙofar sashen nata. Ta saka kai Rufaidan ta bi ta a baya cikin zaƙuwa ta ji me Mariyan ke son gaya mata. Wannan matar da kike gani Rufaida ta bani mamaki, ashe duka hangen dala ne ban shiga birni ba sai yanzu. Ta faɗa cikin sigar tambaya kamar tana son samun amsa daga Rufaida. Sai a sannan Rufaida da ke bin hargitsatsen falon Mariyan da kallo ta mai da idonta kanta tana cewa, kamar yayi min cikakken bayani. Tace tana gyara zamanta sosai. Wannan matar ban san yadda zan fasalta miki ita ba, amma kira shi algunguma annamimiya. Wannan matar Rufaida ta raba ni da kowa na ciki har da mijina. Da shegen kisisinarta. Kin ga abin da ta miki? To kaɗan ne akan abin da take wa dangina ko mamata idan ta zo Rufaida. Ta bi ta karɓe kowa, ta kallame kowa da kirkinta na munafurci da rashin tsoron Allah. Kowa baya ganin laifinta. Yanzu da na zagi Hadiza gwara na falla wa kaina mari ko da wajen 'yan gidanmu ne. Dai idan suka zo wajen ta ma suka fi zama, wai za su zaɓi abin da ran suke so ta girka musu. Sannan falon ta yafi nawa daɗin zama. Ba ta musu faɗa, ba ta hantar su. Ke mamar ran nan cewa ta na je wajen ta na koyar da ake karrama baki. Ki ji min wannan abin bakin ciki dan Allah. Ta ƙara shi zancen da alamun abin ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Sai Rufaida ta gyara zama tana jin ikon Allah. Miji ko wallahi Rufaida, idan Hadiza ta ce wannan farin mayafin na baki wulik ne, to zancen ta haka ko da ya fi nono fari. Hadiza ba ta yin laifi a wajensa. Ko da baya idan ta yi min abu kirki, idan ta cusa min haushi ta yi shi, idan ya dawo na gaya masa sai ya hau faɗa. Wai tun da suke da Hadiza bata taɓa kawo mishi ƙarata ba, sai ni kullum da bani da aiki sai kai masa ƙararta. Kuma ko ya kira ta ya tambaye algurguma, wallahi ko ni na mata abu sai ta saki wani munafikin murmushi ta ce, ayya wace, ai ya riga da ma ya wuce, ta san ba da gangan na yi mata ba. Rashin sani dai kuma zan gyara. Rufaida ta kai ta kawo Hadiza ita ke jan ragamar gida da dukkan abin da ya shafi dangin Auwal. Na zama kamar wata 'yar kallo, sai abin da ta kasa zan ɗauka. Idan kuma na yi ƙorafi ko gaban waye sai su ce wai na fiya kishi. Ba taɓa jin Hadiza ta nuna kishi ko ta yi ƙorafi a kaina ba. Ba ta zance na. Na rasa me take masa take ɗauke hankalinsa haka, kuma wallahi ba ta boka ko malam ko kusa ko alama ta ko ina. Rufaida na rasa mafita, na rasa ya zan yi da ita. Ta san komai na Awwal, kama daga dukiya, abin da yake so da wanda baya so. Amma wallahi kin gani har yau ban gama sanin danginsa ba ma, bare wani abu. Wannan wace irin masifa ce? Ta ƙara shi zancen kamar za ta saki kuka. Turƙa shi yiwa wallahi dole kowa ya bi jam'iyyarta. Na farko idan ka shigo gidan sai ka tsine wa kanka, ita ce amarya saboda tsafta da gayu. Na biyu, ni kaina tunda na shigo ban ɓangaren ki ko bakin ruwa baki bani ba, ita kuwa har ƙoƙarin dora min girki rana take idan baki dawo ba. Na uku, sashen Mariya kamar wadda ta haihuwa 10.
Komai a watsa, babu kintsi ko kyakkyawan gyara. Duka a zuciyarta take wannan magana. Amma a zahiri sai ta saki ajiyar zuciya. Amma matan nan ta shammace ki Mariya, matar da take kiran ki a da Shahida ko ta sa mijinta ma ya kirawo ki. Idan ana sallah ba a magana, ashe duka cuta ta take. Ta nuna Awwal ne san ba ita ba ta kishi na, shi yasa duk wani abin tashin tashina idan ya taso kowa ke dora min laifi. Sai a ce ni ce sila, saboda Hadiza tun kafin na shigo ba ta kishi na, bare yanzu da muka zama ɗaya. Ni ko la ban matar da zan ɓoye wa kishinta da nake, saboda ba tsoronta nake ba. Rufai da hata da abinci matan nan ran girki na sai ta tsiri dafa wani abu da ta san yana jarabar su. Sai ta san yadda za ta ja shi sashen ta cikin dabara. A can zai ga abin, idan ya ce zai ci sai ta hana shi. Daga ƙarshe sai ta zuba a flask ta rako shi da shi. Fuskarta da dariya da komai za ta ga ta ajiye flask ɗin tana cewa, babu ruwana, ga mijinki na da miki da shi. Ya dage sai ya ci mana abinci, ni kuwa ba zan ɓata wa 'yar uwata rai ba, kuma ba zan bari ya ci shi ɗaya ba ya bar ki nan ba. Gashi nan kwaci tare, ta faɗa tana kwatanta salon maganar Hadiza. Ɓacin rai na sake baibaye ta. Kuma wallahi Rufaida a gabana zai cinye ta, daga lokacin nawa abincin sai dai ya kwana. Ai fa dole irin wannan da biki haka, Rufaida ta raya a cikin zuciyarta sannan tana da ɗanɗanon girkin da Hadizan ta yi katari da shi ɗazu a wurinta. Yanzu fa haka siddan na ji waya daga gida, wai ta musu aiki. Mama ta ce na taya ta godiya. Shi kansa Awal ɗin rabon da ya siya singlet ko boxers ya manta. Ran nan fa haka ta siyo su set biyu, ta ɗauki set ɗaya ta aiko min da ɗaya. Wai na aje ya yi amfani da su sanda yake waje na. Dole ki ji wani cin fuska kuma. Shiru Rufaida ta shiga dogon nazari. To in dai ko har haka ne, tata matsalar salama ce akan ta Mariya. Amma duk da haka a yanzu babbar fargabar ta ran da ba Mama Amir za ta karɓi girki. Bata sanya za ta kaya ba. Ta san cewa akwai bannar ƙura a gaba. A yanzu kusa ita ce damuwarta. Don Mama Ummi da sauƙi tana ganin bata da ajin da za ta wani zama damuwarta. Za su ci gaba da bugawa a haka kawai. Burinta ta karɓi Jibril a hannunta yadda ya kamata. To ita ma dai nan ta gaya Mariyan komai abin da ya dame ta, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir.